Ya ce dai ba a canja masa magana, kuma ya riga ya shirya abin da ya shirya. Ya faɗi sha'anin annabi yadda yake so, ya halicci manzan Allah ta kan yadda yake so, kuma tuni ya gaya wa bayi cewa ko ku yi masa ko kar ku yi masa, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Ni ne nake taimakon sa ai. Dama taimakon sa ba hannunku na ajiye shi ba. Mala'iku ma ba a hannunsu na sa taimakon manzan Allah ba. Ca wa ma ja'alahumullahu illa bushra. Ko mala'iku da na aiko ma filin Badar dan ka ji farin ciki ne kai bushara. Ce amma ya ce wa man nasru illa min indillah. Yace wallahi taimakon ka in ba ni ba ba wanda zai iya. Allah ne fa ya gaya mar haka. Eh? Da an yi magana an ce lasta mursala, kai ba manzo ba ne. Mun tabbatar kai ba annabin Allah ba ne. Allah ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka. Ni na yadda kai annabi ne. Anzalahu bi ilmihi, da ilimi na na san na saukan maka da duk abin da na baka ba mantawa ne ba. To wal mala'ikatu yashhaduna, ka ga wa yahudawan nan duk mala'iku na ma sun yadda kai annabi ne. Ce wa kafa billahi shahida, shaidan mala'ikun ma bana santa, ni kadai na yadda kai annabi ne. To shine fa wannan shine shugaban mu fa malam. To me dan adam zai iya yi a nan? To billahi lazi duk abin da ake faɗa qiyamul layli ce kurin akan mu. Mu yi wa kanmu qiyamul layli, mu girmama annabi, mu manta da duk fitinar da zamani yake, domin wutar jahannama tana nan tana ɗiban mutane. Ka je gaban Allah ka saba wa wannan annabin, ka ce za ka ɗauko masa sallah ka nuna mar, ko ka nuna mar azumi, ko ka nuna mar zakka, a sannan ita ma sallar taka zai mai da ita wuta ya kuma kona ka da ita. Da haka mu kiyaye, wallahi ko mutane su yadda ko ka su yadda, wasu da kenan ƙwaya ɗaya. Ka je gaban Allah ya buɗa kod ɗinka da kake ittisali da annabi ta yi daidai, to magana ta ƙare. Ka je masa da sallah cikin duniya, ya duba wannan lambobin tsakaninka da annabi san hatsu ne babu su, ka gani za ka tsallake? Wallahi ba inda za ka, ba inda mutum za shi. Da sahabi dai bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, amma zuciyarsa ta ɗau girgizan nan ta fana'i da shi. Ya ɗauko kayan yaƙi ya saka, ya zo an make shi a filin yaƙin don ya taimaki annabi. Allah ya kalli zuciyarsa ya ga gaskiya yake. Ta harshen kamilu zati yana innahu min ahli jannati, dan aljanna ne. Dududin sallama wadda aka yi da fana'in nasa ba ya awa uku ba, ba ya awa uku ba. Aka yi abin da aka yi, halara ta ce wallahi mun karɓe shi, mun karɓe shi. Ga masu sallah kullum a masallacinsa, kullum ai wahayi ma su ta kuka, su ta kuka, amma duk abin da ake na addini kuma suna yi, amma can ramin zuciyarsu sun raina annabi, suna ganin wani mutum ne kawai da ya cancanta su yi mara haka. Allah ya ce in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Wallahi ko kai ne zaka ce in gafarta musu sau 70, dan da ka nufi abu a zuciyarka yi nake, amma wayannan kai ce in gafarta musu kai munajati da ni har sau 70, Allah ya ce wallahi ba zan gafarta musu ba. Ba a makara zuwa sallah ba, ba a rashin ba da zakka ba, ba a rashin komai ba, a kawai ba su yadda da shugaba ba.
إنه في الدرك الأسفل.
Eh, Allah ya ce kuma wajen ma da zan sa su a can ƙasan ƙasan wuta zan sa su. Ai aikin munafukai ba wannan aiki ba ne illa kawai rashin ganin girman shugaba. Ba wani munafunci a duniya da Allah ya halitta. Ma'anan munafunci shine mutum baya ganin kiman manzon Allah. Eh, to a gun Allah wannan cikakken munafiki kenan. To mu ji tsoron Allah.
'Yan zamaninmu mu kiyaye Allah, saboda lokaci yana nan, ga abubuwa nan iri-iri, kowa yana kallon abin da yake faruwa. To a gun Allah ba a yi komai ba ma tukunna. Lallai lallai a kiyaye alfarman Ubangiji, a kiyaye alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ban mu akan tafarkin annabi, Allah ka ban mu akan tafarkin shugaba sallallahu.